أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ni'imta mu da tattaruwa a wannan wuri domin gabatar da wannan muhadara ta goron sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana ibadodinmu waɗanda muka gabatar a cikin wata mai albarka, watan Ramadan. Allah ta'ala kuma muke roƙo da ya dawwamar da mu akan taƙawa da ayyuka na gargari waɗanda muka tarbiyyantu da su a cikin wannan wata da ya gabata. Yau shine 3 ga watan Shawwal na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 1442 daga hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makkatul Mukarrama zuwa birnin Madinatul Munawwara. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, wannan al'ada ce ta wannan makaranta, bayan kowace sallah da muka gabatar, Idul Fitr ko kuma ainihin sallar layya, sallah ta layya, akan shirya irin wannan taro don mu gayyaci waɗansu daga cikin manyan malumanmu don su gabatar mana da muhadara domin tunatar da mu addini ko karantar da mu wata mas'ala daga cikin mas'aloli na addinin musulunci. Da haka cikin yardar Allah, Allah ta'ala ya nuna mana wannan lokaci kuma ga malamanmu sun halarta. Allah ta'ala muke roƙo da ya sanya albarka cikin abin da za su karantar da mu. Allah ya sa ya zama sanadiyar tsira a gare mu duniyar mu da lahirar mu. Kuma kamar yadda muka saba faɗa a irin wannan munasaba shine Markazu Usman bin Affan makaranta ce ba ƙungiya ba. Makaranta ce wadda an yi assasa ta ne aslan domin karantar da 'yan uwa matasa waɗanda dama ta kubuce musu ta yin karatu a lokacin suna 'yan ƙanana, ba su samu dama ba. To aka ga cewa dole ne a samar da wata hanya da yadda za su yi karatu, ba za a ce don mutum bai yi karatu yana ƙarami ba shikenan sai dai kuma ya ƙarƙare rayuwar cikin jahilci. Da haka nan makaranta ce ba ƙungiya ba kamar yadda waɗansu suke fahimtar ta. Da fata Allah ta'ala shi mana jagora. Kafin malam ya fara, akwai ɗaya daga cikin maluman wannan makaranta, Malam Mukhtar, wanda zai zo ya gabatar mana da karatun Alƙur'ani mai girma, ko da na minti 2 ne. Akarmakallahu, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. الحمد لله.
Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. Kuma wannan shine zai kai mu zuwa ga ajanda ta gaba, wato ainihin jawabin shugaban wannan taro, uban taro, dattijanmu, babanmu, Malam Abdulhamid, wanda ko da wanda lokaci a irin wannan munasaba yana nan tare da mu da kuma ainihin yi mana jagoranci. Allah shi gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الراحمون تبارك وتعالى يرحم من في الأرض ويرحمكم من في السماء. السلام عليكم يا إخواني في الإسلام. ‘Yan uwa musulmi, mun gode Allah tabaraka ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu ta kawo wannan lokaci, lokacin da ake gabatar mana da ainihin wannan wa'azi na goron sallah a wannan makaranta mai albarka, a kuma wannan guri mai albarka. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, yanda muka haɗu a gurin nan, Allah ka tada mu lafiya, kuma Allah azurta mu da jin abin da za a karantar da mu da amfani da shi hatta yawmul qiyama. Allah tabaraka ta'ala ya yi sakayya ga annan malamai da suke ta haƙuri da mu suna karantar da mu a cikin addinin musulunci. Allah tabaraka ta'ala ya musu sakayya da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya gafarta ainihin malaman da suka asasa wannan makaranta, wanda zan tuna wa'ansu, wa'ansu kuma ba zan iya tuna su ba. Na farko akwai babban malam, shi ne ake cewa Malam Abdullahi Azare. Allah ya gafarta wannan tsoho, wannan dattijo, Allah ya lulluɓe shi da rahama. Sai Malam Al'adamawi, Allah tabaraka ta'ala lulluɓa malam da rahama. Allah ya wa zuri'ar shi albarka. Allah muna roƙonka wa'annan bayin Allah, wafatin da suka yi, Allah tabaraka ta'ala ya ji kansu, gafarta musu. Waɗanda suke raye kuma kamar su Malam waye Unguwa Sunusi, Malam Aminu Sautin Sunna, Allah tabaraka ta'ala saka musu alkhairi, suna ijtihadi a wannan guri. Ƴan uwa musulmi, ane mana fatan alkhairi da Allah ya kama wannan lokaci mai albarka wanda yake kuma za a gabatar mana da wannan wa'azi. Ƴan uwa musulmi, zan dakata a nan. Allah tabaraka ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ya taimake mu akan dukkan abubuwan da aka gabatar. Allah ya dace da mu akan sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Da haka yanzu kai tsaye za mu ce zuwa ga malam mai muhadara, Malam Ibrahim Adam Almadani. Dukkan mu a nan garin Rigasa ba bako ba ne, ballantana kuma ga 'yan wannan makaranta wanda ke ba wannan ba shine zuwan shi karo na ɗaya ko na biyu ba. Allah ta'ala muke roƙo da ya amfanar da mu da abin da malam zai karantar da mu. Allah ta'ala shi mana albarka.
Da haka alaramma Malam Suleiman Adam sai ya matso kusa don ya kasance tare da malam. Allah shi gafarta malam. Bismillah.
Riƙe a hannu kawai ko sai na makala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبرى، وقسم أحوال عباده غنى وفقرا، وأنزل الماء وشق أسباب الثرى. أحمده سبحانه، فهو الذي أجرى على الطائعين أجرا وأسبل على العاصين سترا. أحمده سبحانه الذي يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى، ولا يغيب عن علمه دبيب النمل في الليل إذا ثرى. سبحت له السماوات وأملاكها، وسبحت له النجوم وأفلاكها، وسبحت له الأرض وسكانها، وسبحت له البحار وحيتانها، وسبحت له الأنهار وأسماكها، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ند له ولا شبيه ولا كفء ولا مثيل ولا نظير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله الله رحمة للعالمين وحجة على الناس أجمعين، وصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. وأسأل الله تعالى أن يجعلنا جميعا من صالح أمته، وأن يحشرنا يوم القيامة في زمرته. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, masu daraja, masu kima, masu falala, waɗannan fuskoki masu albarka, Allah ta'ala ya faranta waɗannan fuskoki a ranar tashin alƙiyama. Ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan safiya ta Asabar, 3 ga watan Shawwal, hijira ta mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekaru 1442, wanda kuma ya daidai da 15 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Munasaba da aka saba yi duk shekara a farfajiyar wannan makaranta mai albarka, wato Markaz Usman ibn Affan, wannan babban bijimin sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa yadda, wato wanda aka fi sani da Manufa, a wannan gunduma ta Rigasa a ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Wato hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ashabus sunan suka ruwaito, ya ce khairul a'mali adwamuhu. Na daga cikin mafi alkhairin ayyuka shine wanda za a dawwama ana yi, wa in qallama, ko da ɗan kaɗan ne. Yanzu wannan karatu duk shekara ake yi so ɗaya. Yanzu idan ka duba shekarun sai ga suna da yawa, kuma ana karatun nan duk tsawon shekaru, kaga ba a fasa ba, kuma gashi an dawwama ana yi. To Allah ya fi son irin wannan aikin, ba wanda za a ɗauko ayyuka da yawa ba a zo kuma a kasa yin su, da ƙarshe aikin ya tsaya. To ina addu'a Allah madaukakin sarki ya saka wa shugabannin wannan makaranta da mafificin sakamako, da malamanta da ɗaliban su ma Allah ta'ala ya saka musu da mafificin sakamako, da kuma mu da muke gefe muna zuwa mu taya su wannan aiki, mu ma Allah ta'ala ya saka mana ga baki ɗayan mu, ya haɗa mu a gidan rahama, fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Ƴan uwa masu albarka, wato maudu'in da za mu tattauna shine gudunmawar matasa dangane da addinin Musulunci, musamman a wannan zamani da muke ciki. To lura da cewa ababen da suke damun mu suna da yawa.
Kuma wani lokaci mun sha zuwa mu yi karatu, a karanta aya, a karanta hadisi. Ayoyin an sani, ga alaramomi nan da yawa muna da su, alhamdulillah. Ga hadisai nan burjik a cikin ƙwaƙwalen matasanmu. To, za mu karkatar da akalar wa'azin na bana zuwa ga wani nau'i na daban, wanda ni da kaina a ƙarƙashin gudunmuwar matasa na bashi suna da cewa ƙissa da abin lura, abin da ake cewa ƙissatun wa ibra, wato labari ne wanda a ciki nake so mu ɗauki darussa da za su zamanto sun haska mana, sun wato nausar da mu abin da muke buƙata mu nausu a kansa, da abin da ya kamata mu kauce, mu kauce masa. Allah madaukakin sarki nake roƙo ya mana jagora. Za mu fara tafiya masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ke Madina, masallacin da da yawa ilimi daga nan ya fito ya yaɗa duniya gabaki ɗaya, wanda kuma wannan masallaci yana garin Madina, wanda a nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara kafa jami'a ta musulunci ta farko a duk duniya, wato gidan Al-Arqam ibn Abil Arqam, wanda matashi ne, yaro ƙarami irin ka, bal ma bai kai ka ba, yaro ne ɗan shekara 11. A gidansa Annabi ya kafa jami'an musulunci ta farko a duniya a bayan dutsen Safa a Makka, wanda daga nan abin ya tashi har ya koma Madina, wanda daga nan Madina kuma Allah ta'ala ya kaddari sahabbai suka watsu a bayan ƙasa wajen yatsa addini, wanda har addinin gashi ya zo mana, muna yin sa cikin kwanciyar hankali, cikin izza da ɗaukaka. A lokacin Annabi ba a isa irin wannan taron ba lokacin suna Makka, amma kalle mu, mu yanzu hankalinmu a kwance, babu wanda zai tsangwame mu. To masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuka sani, guri ne wanda yake tattare da masu neman ilimi, wuri ne wanda yake cike da malamai. Za a ga malamai suna karantar da ilmoma daban-daban, ɗalibai kowa na neman ilimi. Wata rana Muhammad bin Munkadir, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai kenan, ya zo ya samu 'yan kasuwa suna kasuwanci a Madina, ya ce, "Me kuke yi? Ga gadon Annabi can ana rabawa a masallaci." Duk suka bar abin da suke yi suka tafi rududududu aka shiga masallaci. Abin da suke tsammani za su ga ana kasa kuɗi ko kaya ko waɗansu ababe na amfani da Annabi ya bari. Suka ga ba su ga kowa ba, sai kawai majalisi, wancan yana karantar da hadisi, wannan yana karantar da fiqh, wannan yana karantar da tauhidi. Suka ce, "Ka ce kaza?" Ce, "Wannan ai shine gadon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba ku san ba Annabi ya ce, 'Innal ulama warathatul anbiya, wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, wa innama warathu al-ilm, faman akhadha bihi faqad akhadha bihadhin wafir.' Annabawa babu abin da suka bari sai gadon su. Ga wane? Ga malamai, su ne magadansu, kamar yadda ya zo a hadisin, ya ce to ba su bar gadon dirhami ko dinari ba, abin da suka bar gado kawai shine ilimi. Duk wanda ya riko da ilimi, rayuwarsa ta tafi akan neman ilimi da kira zuwa ga ilimi, hakika yayi riko da babban rabo. Allah ya sanya mu daga cikin waɗannan. To a wannan masallaci na Annabi sallallahu alaihi wasallama, gashi nan ya fito kamar yadda ya saba fitowa, tafiya ta natsuwa, tafiya ta kwanciyar hankali, ga ainihin wato karamci da haiba tana cike da fuskarsa, da ainihin wato girmamawa. Ya zo ya zauna akan kujerar da aka saba ajiye masa yana karantar da almajiransa. Bayan ya yi muƙaddima, ya yi sallama, ya gaisa da ɗalibansa, ya ce, "Ya ku ‘ya'yana, so da yawa a wannan majalisi ina karantar da ku, ina karantar da ku sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina karantar da ku shari'a ta Allah, ina karantar da ku labarai na malamai magabata da waɗanda suke zamani ɗaya da ni. To a yau zan ba ku labarin kaina, ni malaminku da nake zaune a gabanku." Yace, "Na kasance a Iraki kafin zuwa na Madina, na zamanto ni ne ra'isu harasil aswaq, ma'ana ni ne shugaban 'yan banga na kasuwa, shugaban 'yan bangan kasuwa, ni ne shugabansu. Mutane sun san ni da zafi, mutane sun san ni da fada, ba ni da tausayi, ba na ɗaga ƙafa akan gaskiya, ba ni da mutunci, sannan ga rashin tausayi.
Wasu ma tsoro na suke ji tun gabanin mu haɗu da su. Sannan ina shaye-shaye, duk abin da aka sani na rashin mutunci wanda mutum zai iya aikatawa, ina aikatawa. Wata rana na fito cikin kasuwa, ina tafiya, sai na tiske wani mutum a zaune akan kujera, mawadaci, ya sa sarƙoƙi a wuyansa da manya-manyan zabbuna a hannunsa, yana hura hancinsa. Wato sa sarƙa da zabba ado ne na Larabawa a lokacin jahiliya, alamar mawadaci kenan. Ga wani mutum talaka a kwance a ƙasa a gaban shi, yana ihu, yana kuka, yana ka taimake ni, kai mun rai, ka dawo min da dirhami na guda 7, a cikinsu ne abincin ‘ya'yana yake, ka taimake ni don Allah yadda Allah ya taimake ka. Ya ce ina zuwa na same su a wannan yanayi, wannan mawadaci yana zaune ba abin da yake ƙara sai busa hancinsa kawai, ko sauraronsa ma bai yi. Na ce masa, haba bawan Allah, ka ba wannan bawan Allah kuɗinsa mana, ya za ka anshe masa dirhaminsa guda 7, yana buƙatar abinsa. Ya ce babu ruwanka, ina ruwanka da wannan maganar tamu, wannan mutumin ya ci bashi na ne na dirhami 7, tsawon lokaci ya ƙi biya ni, duk lokacin da ya ganni sai ya gudu, har yau na samu na fake shi a kasuwa, na cafke shi, na ƙwace dirhami na guda 7 ga su a hannuna. Ya ce ka ji tausayinsa, kai Allah ya wadata ka, ka fi ƙarfinsu, baka ji ya gaya maka cewa abincin iyalansa na cikin wannan ba, ‘ya'yansa ƙanana. Ya ce ba zan bashi ba, babu abin da za ka iya yi, ba naka ba ne. Wannan magana ta sa na harzika, na fusata. Ya ce ina zuwa da mai naushi guda, irin naushin da ake cewa one blow seven die, kawai sai gashi ya faɗo akan kujera, hancinsa ya fashe kamar zai fita a inda yake. Na sa hannuna na murɗe shi, na ƙwace wannan dirhami guda 7, na miƙa ma wannan tsoho talaka, na ce an shi dirhaminka guda 7, je ka ciyar da iyalanka, idan ka tafi ka ce wa ‘ya'yanka su yi wa Malik ibn Dinar addu'a. Ka ji wannan suna, ina ji ka san sunan nan. Idan ka ji an ce Malik ibn Dinar, na san ba ɓoyayyen suna ba ne, musamman ma mu da muke bin mazhaba ta Malikiya a duniya ta ilimi babu wanda bai san shi ba. Ya ce ka ce su yi mana addu'a, su yi min addu'a. Wannan labarin shi da kansa yake badawa. Ya ce haka ko aka yi, wannan mutum ya tashi ya tafiyarsa. Bayan ya tafi na dawo, sai na ji Allah ya jefa sanyin aure a cikin zuciyata. Ina so in yi aure, amma inda gizo ke sakar shine wa zai ban aure da wannan halin nawa da kowa ya san ni ban da tausayi, ba ni da rahama, ba na wargi, ina da zafi, ina da kaushi. A ƙarshe na yanke shawara kawai na tafi kasuwar bayi, na je na siyo wata baiwa, na ‘yanta ta, na mayar da ‘yanta wanda na yi mata shine sadakin aure, na aure ta. Wato na same ta macen kirki, mai tsoron Allah, mai kusantar Allah da ibada. Haka muka kasance tare da ita. Bayan wani lokaci kaɗan Allah ta'ala ya azurta mu da ɗiya mace, yarinya ƙarama, muka sanya mata suna Fatima. Wannan Fatimar muna tare da ita, tana ci, tana sha, tana wasa, tana kaiwa, tana komowa, kamar yadda kowace yarinya take yi a gaban iyayenta. Yarinyar nan ta tasa ta kai shekara 6, ta kai shekara 6 tana wasa. Duk inda ka je gida za ka ga wurin wasanta, za ga sahun ƙafafunta, za ga wato dutse ko kwali ko roba ko ɗan wani abu wanda take wasa da shi. Ga alamu nan athar ɗin wannan yarinya ko ina a cikin gida. Tana jin daɗi, mu ma muna jin daɗi. Wata rana na dawo daga kasuwa, muna zaune da ita wannan yarinya tana wasa a jikina, ta hau ta sauka, kawai sai ta faɗi gabana matacciya, Allah ya cire mata ranta. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya zare ranta ta mutu. Na istirja'i, istirja'in da na yi, matata ta fito ta ganta a kwance a gabana, ta ce lafiya mai faru? Na ce ta mutu, tana wasa kawai a gabana, kawai ta faɗi ta mutu.
Hankalinmu ya tashi. Na yi kukan da ban taɓa yin kuka ba na rashin wannan ɗiya. Wanda ɗansa ya taɓa mutuwa shi zai gane irin wannan kukan. An taɓa maka kuka? An taɓa maka mutuwa? An tambaye wani daga cikin magabata, aka ce masa, me za ka ce akan mutuwar mata? Idan matan mutum ta mutu, ya ce wannan ai sabon angwanci kenan. Na sani zan yi damuwa, in yi kuka na ɗan kwana 2, kwana 3, amma zan sake aure. Kaga in matata ta mutu zan sake angwancewa kenan. Sai aka ce, to me zaka ce game da mutuwar uba ko iyaye? Ya ce wannan ai gado kenan zan yi, domin zan yi kuka na kwana 1, 2, 3 haka, daga nan a raba gado, na ci gado. Me zaka ce game da mutuwar ɗan uwa? Ya ce wannan qassul janah, kamar tsuntsu ne a datse masa fuka-fuki baya iya tashi. Wato kana zama kai ɗin ne da ɗan uwanka. Wane ne ɗan uwanka? Musulmi ɗan uwanka. Musulmi ɗan uwanka na jini ko musulmi wanda yake ba ɗan uwanka na jini ba, duka dai da ƴan uwantaka ne muke da ƙarfi muke yin komai. Me zaka ce game da mutuwar ɗa? Sai da ya numfasa ya ce sad'un fil fu'ad la yanjabiru abada. Wato mutuwar ɗa wani irin tabo ne a cikin zuciya da baya warkewa har abada. Duk yadda uba ya ga ɗansa ya mutu misali, to da zaran ya ga wani yaro mai daidai shekaru irin na ɗan zai ce, kaga da yaro na nan da ya kai kamar wani. Ba zai taɓa mantawa ba. Malik ibn Dinar ya ce wallahi na yi baƙin ciki da ban taɓa yin irinsa ba. Na yi kuka, matata ta yi kuka. Duk inda ka waiga alamu ne daga cikin alamun wannan yarinya Fatima a cikin gida tana ainihin wato wasanninta, gashi ta tafi ta bar mu. Aka je aka binne ta, aka dawo. Na rasa me zan yi don in samu kwanciyar hankali. Na nemo giya, na kwankwada, na kwankwada, na kwankwada, ko na samu kwanciyar hankali. Bacci kawai sai ya kwashe ni. A cikin bacci kawai sai na ga alƙiyama ta tsayu. Alƙiyama ta tsayu, ga wani irin maciji mai aman wuta, irin macijin da ake ce ma dragon, ya biyo ni da gudu, yana ta aman wuta a bayana. Gudu nake, yana ta bina yana aman wuta, gudu nake, yana bina yana aman wuta. Kawai sai na ga an buɗe wasu ƙofofi a sama, wato kawai aka nuna min aljanna. Gashi an buɗe ƙofofi, na ga wasu yara ƙanana sun fito suna kallon abin da ke faruwa. Ina gudu suna kallo na, macijin nan na gudu yana aman wuta. Sai na ji yaran suna cewa, ya Fatima, adriki abaki, ya ke Fatima, zo ki riski babanki, ya Fatima, adriki abaki. Kawai sai na ga ƴata Fatima ta fito daga cikin ƙofofin nan, daga cikin ɗaya a cikin su. Tana zuwa kawai sai ta yi wa wannan maciji tsawa, tana masa tsawa, macijin ya juya ya koma. Ta zo ta tsaya kusa da ni, na zauna na natsu, ina shashsheka na nishi na gudu. Tana ce mata, tana ce mini, ya abati, alam ya'ani lil ladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq. Yanzu ya baba, ashe lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani zukatan su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Tana maimaita min wannan aya, tana bacewa, tana maimaitawa, tana bacewa, ya ce har na daina ganinta. Shikenan kawai sai na ji an kwaɗa kiran sallah ta asuba na as-salatu a cikin kunne na, dalilin farkawa na kenan. Yace ina farkawa na tashi na je ne wanka, na ainihin wato kama hanya na tafi masallacin Imamu Shafi'i. Na shiga masallaci, Imamu Shafi'i ya fito, shine liman, ya kabbaran sallah. Yace sai gashi Imamu Shafi'i yana karanta alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah a sallan asuba. Bayan ya kammala sallah, ya juyo baya, yayi muqaddima, zai fassara mana ayoyin da ya karanta a cikin Alqur'ani. Yace ya ku ƴan uwa mummunai, yaqulu Allahu tabaaraka wa ta'ala, alam ya'ni lil an alam ya'ni lil ladina amanu, ay alam ya'ni mushtaqqun min al'an, ay an ana al'ana tubu. Kamar Allah yana cewa yanzu yanzu ya ku mummunai ku tuba. Kaji mumini ana ce masa ya tuba shi ma. Mana Allah yana cewa yanzu lokaci bai yi ba. Alam ya'ani, wannan ya'anin an samo ta ne daga al'ana, yanzu wai lokaci bai yi ba ga su mummunai wanda suka ba da imani da gaskiya da za su tuba, Zuciyarsu ta ƙara tsoron Allah. Yayi bayani, ya sharhi. Malik ibn Dinar ya ce wallahi ji ne kamar a kaina aka saukar da wannan aya. Shikenan ya ce bayan mun yi sallah, Imam Shafi'i ya yi bayani, kawai ina dawowa gida daga asubahin nan sai na ce wa matata, maza maza tattara kayanki, tattara yanaki yanaki, za mu tafi Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka kama hanya sai Madina. Aka tafi Madina, aka nemi ilimi, aka ainihin wato zauna a cikinta, aka kuma sami ilimin, aka karantar da al'umma. Gashi nan duk duniya babu inda sunan Malik ibn Dinar bai je ba. Shi da kansa yake ba da wannan labari. Menene darasin da za mu samu a cikin labarin nan? Halinka na mara kyau, kurakuran da kake aikatawa jiya da laifuffukan da kake aikatawa jiya ba su hana ka zamanto mutumin kirki, ka ba addinin musulunci gudunmawa, kamar yadda Malik ibn Dinar ya baiwa addinin musulunci gudunmawa. Da a yau ba za ka yi magana ba a addinin musulunci ba ce ka saka maganar Malik ibn Dinar, ka ce Malik ibn Dinar ya ce kaza, kuma ya aiki da maganarsa a matsayin hujja. Kalle shi fa da dan daba ne, kalle shi fa da yana da zafi, kalle shi fa da wane ne shi, kalle shi da mashayin giya ne. Kamar yadda zaka iya cewa da kana shan sholisho, da kana shan wiwi, da kana shan totolin da coplin da imzolin, kana shan kwata, kana shan shinkafar bera wadda ake hada ta da fitsari, kana zuƙa, kana shan fitsari. Ba irin abin da matasanmu ba sa sha. Wayannan ababe kana da daman da zaka zubar da su a gefe, ka zo ka zama kai ne kai wanda addinin musulunci zai ganka ya ce wannan shine wane wanda yawa addinin musulunci aiki, wanda yawa addinin musulunci hidima. Wallahi allazi rafa'a as-samaa bila amad. A yau ɗin nan a Najeriya muna da manya-manyan gingima gingiman malamai wanda ake ji da su a matsayin ilimi, wanda ake ƙirga su a matsayin malamai, wanda aka kirgo malamai ɗaya, biyu, uku, huɗu, kaza kaza ana jera, wallahi ba za ka yi tafi da nisa ba sai ka ji sunansu a ciki. Amma wallahi a jiya ka je ka bi tarihin su, wallahi yan daba ne, amma da suka dawo kan hanya, kalle yadda suka zamanto manyan malamai. Ni na san su, babu kiran suna, ba za ka ce malam wana ba. Na san kuma kila za ku iya sanin waɗansu da yawa. To saboda haka kai ma matashi kana da daman da zaka gyara. Ba ka da cewa wai ai lokaci ya ƙure, ba zan iya zama na kirki ba. Wallahi zaka zama na kirki har ma ka wuce ni da nake magana. Ba ina iddi'a'in nafi kowa ba, amma wallahi sai ka zama abun buga misali wajen alkhairi a cikin al'umma. Ka zamanto na ƙwarai, ka zamanto na kirki, ka sa himma. Wannan makaranta tana kula da matasa waɗanda suke zuwa kasuwanci, waɗanda suke zuwa wuraren sana'o'i, ba su da lokaci su dawo, an ware lokaci na musamman da za su yi karatu. Ka zo ka yi karatu, ka samu addini, ka fahimci addininka. Addininka shine kan gaba. Kamar maganar Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, da yake cewa inna Allah a'azzana bil Islam wa mahma ibtaghayna al izzata bighairihi azallana Allah. Allah ya ɗaukake mu da addinin musulunci ne. Duk lokacin da muka nemi wato ɗaukaka a wani wuri wanda ba addinin musulunci ba, to sai Allah ya kaskantar da mu. Ƙissa ta biyu, an samu wani gawurtaccen ɗan fashi. Gawurtaccen ɗan fashi. Wannan ɗan fashi ya shahara, ya kai ya kawo, ya tumbatsa a garinsu da fashi da makami. An yi an yi a kama shi, abin ya ci tura. An yi an yi a damƙe shi, abin ya gagara. An sanya tarko, ya tsallake. An sanya fakewa, ya tsallake. Wannan ya sabbaba ma sarki rubuta masa wasiƙa da cewa ka zo ka miƙa kanka, zan baka aminci, kuma zan sanya ka daga cikin fadawana. Ɓarawo ya samu wannan wasiƙa, ya ga to ai gaba ta kai shi gobarar titi a Jos. Ya yi murna, gashi za a yafe masa, an ba shi aminci, ba za a kama shi ba, ba za a tuhume shi da laifukan da ya aikata ba, gashi ma har za a ba shi da riba ta ƙafa, shine zai zama cikin fadawan sarki. Kawai sai ya amince. Yana zuwa ya miƙa kansa.
Sarki kuma ya cika alƙawarin da ya yi ba tare da an tuhume shi ba, aka kuma saka shi a cikin mutanen fada. Har ya zama shine yana ɗaya daga cikin dab da makusanta sarki a fadan ma, ba ordinary ba fade ba ne. A haka ake. A bisa ɗabi'a ta masarauta, sarki yana fita rangadi, sarki yakan fita gewaye. A haka haka ake, duk shekara ana zuwa, ana zuwa. Wani shekara da aka zo, sai aka fita rangadi kamar yadda sarki ya saba, da shi da muƙarrabansa, wanda daga cikinsu akwai tsohon ɗan fashin nan. Shikenan aka zo, sarki saboda karamcinsa da kansa yake tashi yana rabawa fadawansa abinci, yana ba su abinci, ya ɗiba da zuba, ya zuba, ya miƙa ma wannan, ya miƙa ma wannan, ya miƙa ma haka haka, min miƙa haka dai, da kanshi yake zubawa. Dama an ce sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban mutane ai shine bawan su ko? Eh, kai ne bawa in kai ne shugaba. Kamar a gidanka ne, kai ne zaka ɗibo ruwa, kai ne zaka je kai wanki, kai zaka je kai cefane, ko ba haka ba? Kuma kai ne za a ce siyo kaza, babu kaza, sai ka kawo gidan, kai ne bawa, kai ne shugaban sai, sayyidul qaumi khadimuhum. Saboda haka sarki ya riƙa zuba abinci da kansa yana rabawa. Sai ya ɗibo abinci. Idan aka ce maka masarauta, maganan nama ka zo ƙarshe, babu irin wanda babu. Ya ce sai na ɗauko nama na saka a cikin abincin, kai shi sarki ya saka nama a abinci. Wata dabba da aka ce madurraja, kamar yanzu kuciya, an gane ko? Gasassiya. Ka san an ce tsuntsu wanda yake ƙaramin dabba ya fi daɗi sama da wa? Sama da babba. Yanzu nan ba ana cewa naman ɗan shila ya fi na kaza daɗi ba? Ha? To kun san fa ba azumi, ya kamata mu ga 'yan shila haka suna ta ɗan, kuma ba a fara sitta Shawwal ba, ko an fara ne? To ɗan shila ya fi daɗi. Shikenan, ya ce sai sarki ya sa masa nama na kuciya gasassa. Wannan bawan Allah, tsohon ɗan fashi, yana ganin abincin shi da naman kuciya kawai sai ya bushe da dariya. Sai ran sarki ya ɓaci. Ya ce, za in baka naman kuciya? A cikin nama da ake da shi, idan aka sa maka rago ba wani karrama ka aka yi ba, balle a ce an sa maka sa ko a sa maka kaza, amma sa maka ƙaramin shila, ƙaramar dabba, ita ce babbar girmamawa, domin shi ne nama mai daraja. Ya ce in sa maka nama na kuciya kuma ka tsaya kana min dariya? Sai ce, a ranka ya daɗe, Allah ya ja zamanin sarki, ba wai ina dariya ba ne saboda wai na raina abin da ka bani koko kaza. A'a, wannan kuciyar da na gani ta tuna min da wani abu ne da ya faru da ni a lokacin da nake fashi da makami. Sarki ya ce, oh, to ba mu labari mu sha. Baki shi ke yanka wuya. Kuma inna Allaha mene? Inna Allaha laysa bi dhallamin lil abidi. Ayat take, ma yubaddalu alqawlu ladayya, akramaka Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Allah madaukakin sarki ya ce, ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bi dhallamin lil abid. Allah baya zaluntan bayi. Allah baya zalunci. Idan ka kuskura ka zalunci wani, to wallahi ka tabbaci haƙiƙa sai Allah ya saka masa, ko dai a nan duniya ko kuma a gobe kiyama. Zalunci dai, in dai sunan shi zalunci, to ba a yin sa haka a sha. In dai aka yi zalunci, to sai Allah ya rama. Ba a zalunci a sha, ko a nan duniya, balantana kuma a sha gobe kiyama. Shikenan, wannan tsohon dan fashi ya ce, wannan kuciya ta tuna min da wani abin da ya faru. Sarki ya ce, ba mu labari mu sha. Ya ce, to shikenan. Ya ce, ranka ya daɗe, wata rana ina daji, ina zaune ina tunanin ya zan yi ma wasu fashi, sai ga wani mutum ya zo shi kadai, da shi da ɗan kayansa a ƙunshe, yana tafiya. Na tare shi, zan yi masa fashi. Wannan mutum ya zauna yana ta roƙona, yana kuka, dan Allah in taimake shi, in masa rai, in taimaka masa. Ai na shafa ma ido na toka gaba ɗaya, na toshe kunne na, na ƙwace masa kaya. Yana ta kuka, na ƙwace kayansa. Amma da naga cewa wato roƙonsa yayi yawa ma, in nuna masa ban da imani, ya ce hatta kayan jikinsa sai da na sa ya cire.
Na ƙwace su. Har na bari zai tafi, sai na ga to ai idan ya tafi ma zai iya cewa ga ni can a wuri kaza, dama lokacin ana nema na. Sai na sake kiran shi ya dawo, na zara wuƙana zan kashe shi. Wannan mutum yana ta kuka yana roƙona in masa rai. Wai fa a cikin wannan hali da yake roƙona, kawai shu sai ga wata kuciya ta zo ta sauka a gefe. Sai wannan mutum yake cewa wai ka ji sarki, yake gaya ma shi wannan ɓarawo, yake faɗa ma sarki, ya ce ka ji sarkin wai wawa mutumin nan fa, wai sai yake ce ba wai ke kuciya ki zama shaida, wannan ɓarawon zai kashe ni ba tare da haƙƙina ba, ya zalunce ni, kawai na kashe shi. Kawai sai sarki ran shi ya ɓaci, ya murtuke, ya ce haƙiƙa na baka aminci ne akan fashi da makami, amma ba akan kisan kai ba. Kuma gashi kai da kanka yanzu ka tabbatar ma da kanka cewa kayi kisan kai. Na yadda da shaidar da kuciya ta kawo, an ba ta shaida tana da rai, gashi ta zo a soye ta kawo shaida. Saboda haka ina hauni yake, a tafi aje a sare masa kai. Kaga zalunci. Allah baya zalunci mana. Ya ba da shaida, ya ce Allah ta'ala ya hana, saboda haka ka aikata. Ya ba da shaida ga wannan dabba kuma kake ganin shirme yayi. To na yadda da shaidar ta, gashi ta zo a soye ai ta kawo shaida, kuma na yadda da wannan shaidar, kai ma kayi ikrari, a je a gabatar masa da sare kansa. Shi sa duk mutumin da ya samu dama kada ya kuskure yayi zalunci ko yaya yake, domin duk wanda ka zalunce shi to yana nan idansa biyu, kai kuma kana nan kana bacci, yana addu'a a kanka amma kuma kai baka sani ba. Addu'arsa tana tafiya kamar yankan wuka. Da'watul mazlum laysa bainahu wa bainallahi hijab. Babu shamaki tsakaninta da hijabin Allah, babu shamaki tsakaninta da Ubangiji. Da zaran an yi ta, nan take take tafiya, babu ainihin wato wasa. Kissa ta uku, yaro matashi irinka, kila ka girme shi, kila sa'anka ne, yana karantarwa a gidan khalifa a lokacin Abdulmalik. Yana karantarwa, yana bayar da darasi, kamar yadda akan samu wani yaro ya riƙa zuwa gidan Alhaji wane yana ma 'ya'yansa lesson ko. Yana karantarwa a gidan khalifa, yana zuwa ga 'yan mata kuyangi ga suna kaiwa da komowa, ma'aikata ga barori maza da mata ko ina da ina. Yaron nan yana karantar da Alƙur'ani a gidan khalifa. Wata kuyanga in za ta wuce sai ya riƙa kallanta da idanunsa, tana kallon shi yana kallanta. Sai ta zo ta fahimci wannan kallon na menene. Ta je ta gaya wa khalifa da cewa wane fa in zan wuce yana kallona, yana yawan kallona da idanunsa. Ai idan zan wuce wane wane kaza yarmuquni bi basarihi, yana kallona. Khalifa ya ce mata idhabi wa tajammali wa ta'attiri wa aridi nafsiki alayhi. Tace kai, ya ce mata ki je ki wanka, ki caba ado, ki sa hoda, an gane ko, ki sa barbada kumatu, duk abin da zaki shafa ki shafa, ki je ki kai kanki gare shi. Tace khalifa ina jin tsoro, matashi ne fa, kada in kasa kwatar kaina a wurinsa. Yace ki je, ni na baki izini. Shikenan matan nan sai ta yi wanka. Wannan yarinya budurwa kyakkyawa, san kowa kin wanda bai samu ba, ta caɓa ado kamar yadda shugabanta ya bata umarni. Tana zuwa ɗakin saurayin nan, ta ce masa duk sanda zan wuce na lura da irin kallon da kike min, alama ce ta soyayya da ƙauna da ta cika zuciyarka tawa, ni ma kuma zuciyata tana cike da ƙaunarka da begenka. Ta ce masa wa ha ana baina yadayk, if'al bi ma tasha, ka aikata abin da kake so. Ta ce wallahi sai ya sunkuyar da kansa ƙasa, yayi shiru. Can sai ya daga kansa sama, sai ta je yana karanta alam ya alam bi anna Allah yara, alam ya alam bi anna Allah yara. Sai ya ce mata tafi. Wannan abin ya tayar mata da hankali, Ya bata mamaki. Ta je ta ba khalifa labarin abin da ya faru. Khalifa ya kira shi, ya ce masa: "Laqad balagani minka kaza wa kaza, labari kaza da kaza ya ishe mu akan ka, kayi kaza kaza da kaza ya faru." Ya ce masa: "Walaqad ikhtabartuk, na jaraba ka, na ma jarabawa ne." Ya ce: "Wa najahta fil iktibar, ka kuma ci jarabawa." Sai ya ce masa: "Wa hadhihi jariyati, wannan yarinya kuyanga ta ce, ahabuka iyyaha tamatta biha kama tasha, na baka kyautanta, gata nan halak malak, ka ji daɗi da ita yadda kake so." Sai ya ce masa: "La, ba zan karɓa ba ya khalifa." Ya ce: "Baini wa bainallahi ahad la anqudu." Ya ce: "Tsakanina da Allah akwai alƙawarin da ba zan warware shi ba." Ya ce: "Wani irin alƙawari?" Ya ce: "Na yi alƙawari tsakanina da Allah, sa'altuhu an takuna min hadhi fil akhirah fil janna wa laysa fid dunya. Na roki Allah ya sa ta zama rabona a aljanna ne, ba a nan duniya ba." Ya ce kuma ina nan akan wannan alƙawarin. Kaga matasa, wani irin gudunmawa ne wannan da ya baiwa addini a matsayinsa na malami mai karantar da Alƙur'ani, a matsayinsa na malami wanda yake ainihin wato karantarwa a gidan khalifa, a matsayin shi na matashi wanda inda matasanmu ne za su samu irin wannan damar. Kaga budurwa ta zo wucewa ba mai kallon ka sai dai in Allah ya ƙwace ta kawai, balantana a ce wai ta zo har cikin ɗakin ka ta ce ga ta ta kawo kanta. Ai wannan shine tsuntsu daga sama gasasshe ko, kamar da ake cewa. Ba ka ba ne? Ka gaya min yadda mutum zai sha. Da yawa daga cikin matasanmu ba za su sha ba. Saboda haka ba addini gudunmawa yana fitowa ta kowace hanya. A dukkan irin matakin da kake, zaka baiwa addini gudunmawa. A dukkan matsayi da kake, zaka baiwa addininka gudunmawa. Idan ka riƙe gaskiya, ka ba addini gudunmawa. Idan ka zama mai haƙuri, ka ba addini gudunmawa. Idan ka zama mai amana, ka ba addini gudunmawa. Idan ka zama mai yafiya, ka ba addini gudunmawa. Idan ka zama mai cika alƙawari, ka ba addini gudunmawa. Kai, abubuwa da yawa zaka ba addini gudunmawa a ciki, saboda baka sani ba. Domin ka tsare mutuncin addinin ma gudunmawa ne. Za a kalle ka, aibanta ka da addininka. Ka ɗabbaka gaskiya da amana da tausayi a mu'amalarka a matsayinka na mai intimami zuwa ga addinin, ka baiwa addininka kariya, ka ba addininka gudunmawa. Wanda aka zalunce shi, ka taimake shi. Ƙissa ta huɗu, Al-Asma'i. Al-Asma'i, kun san shi, a lokacin Khalifa Ja'far al-Mansur. Shi kuma harisun ala malil am, yana da kwaɗayi, yana so ya babakere, ya handame dukiya ta baitul mali na al'umma. Kuma ita wannan dukiya an ajiye ta ne lil ajyalil qadima, wato masu zuwa matasa nan gaba su amfana da ita. Amma ana so a riƙa ɗan ɗibar wa waɗannan mutane, ana ɗan ɓantara musu a ciki lokaci bayan lokaci. Sai aka haɗa musabaka ta mawaƙa. Ka zo ka yi waƙa da shi'ir wanda kai ne za ka ƙirƙiro waƙar da kanka, ba ta waninka ba. Ai min manqulik, wa idza kana shi'r min manquli ghairik, to ba za a baka komai ba. In waƙar wani ce ka hakaito, shikenan, sai dai kai ka tashi ka tafiyarka. Amma da idan ko kai ne kai waƙa wanda ba wanda ya iya ta, kai ne kai abinka da kanka ka ƙirƙiro abinka, to za a tambaye ka abin da ka rubuta waƙar akai, takarda ne ko ainihin wato fata ne, sai a zo a auna shi a sikeli, gwargwadon nauyin wannan abin da ka rubuta waƙar naka a ciki, gwargwadon zinari da za a baka daga baitul malin musulunci, baitul mali na wannan gida. Haka aka yi. Matasa mawaƙa aka haɗu, ana zuwa ana yin waƙa. Amma matsalar shine, duk wanda ya waƙa sai ya dawo da sanyin gwiwa, sai ya dawo da damuwa, sai ya dawo da baƙin ciki. Wai me yasa mutum zai je ya waƙa ya dawo da baƙin ciki da damuwa? Abin da ke faruwa shine, tunda shi khalifa yana so ya cinye kuɗin, to yana da wayo, yana da hikima, mutum ne mai kaifin ƙwaƙwalwa shi kansa khalifa. Idan ya ji waƙa sau ɗaya ya haddace ta shi kansa.
Ya samu wani yaro ya ɓoye shi a bayan labulai. Yaron nan idan ya ji waƙa sau biyu, shi kuma ya haddace waƙa. Da wata yarinya ita ma suna ɓoye tare da yaron, ita kuma in ta ji sau uku ta haddace. Ka ji irin wannan ƙwaƙwalwa malam. Irin wannan ƙwaƙwalwar ita muke nema yanzu, muke buƙata yaranmu su taso da irin shi. Kuma wallahi za mu iya. Za mu iya, ba abu ne mai wahala. Tarbiyya ne mu sa su, za ka sha mamaki. Da ka yi magana, ka yi baiti so ɗaya da ka karanta, to shi zai haddace, shi khalifa da kansa. Idan ka zo ka yi, ba ya ji a bakinka ba, sai ya ce maka wannan waƙa ai tsohuwar waƙa ce, ni na daɗe da saninta, sai ya maimaita maka abin da ka yi. Sanda yake maimaitawa, ya zama an yi waƙar so nawa kenan? So biyu. Wannan yaron ya ji kenan so biyu, shi ma sai ya ce ai yaro ma ya iya. Sai yaro ya zo ya maimaita ta yadda ka karanta. Sanda yaron ya maimaita, an yi so nawa kenan? An yi so uku. Sai a ce yarinya ma ta iya, ita ma sai a kawo ta ta maimaita waƙa so uku, shikenan. Sai ka ga mawaƙi ya na jajjona na yi waƙa nan, amma a ce wai mutum uku sun haddace waƙa. Kai, gaskiya suna ganin akwai wata manufa, akwai makida. Manufa ba irin wannan ba, ba ta nan ba, ba wannan manufar ba. Akwai lauje cikin naɗi. Subhanallah. Suka koma suka yi shiru. Ana cikin wannan hali ne sai ga Al'asma'i ya zo. Al'asma'i ya same su, lafiya na ganku cikin wannan hali? Suka ce ai kaji, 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 kaji. Mu zauna cikin dare daga mu sai hasken wata, mu yi tunanin kalmomi, mu jera waƙoƙi, sannan a wayi gari mutum uku sun haddace waƙar sun iya ta. Kai, yana jin haka kawai sai ya gano cewa lalle akwai laude a cikin naɗi. Ya tashi ya tafi gida, ya je ya sanya kayansa, ya sanya amawali, ya rufe fuskar sai ya shiga irin ta 'yan ƙauye, ya shiga buttu. Yanzu Al'asma'i yana so ne ya taimaka wa addininsa, ya ba da gudunmawa wa haƙƙin waɗannan mawaƙa. Shi sa ce irin baiwar da Allah ya baka da irin darajar da Allah ya maka, zaka ba addinin ka kariya da gudunmawa. Zaka ba da kariya. Kar ka ɗauka wai kai shoe shiner ne ko kai shoemaker ne. Wallahi zaka ba da gudunmawa ma addininka a duk irin abin da kake. Kai tela ne, zaka ba da gudunmawa ta hanyar cika alƙawari, ko ba haka ba ne? Ta hanyar magana mai daɗi, ta hanyar sakin fuska. Shikenan, Al'asma'i ya zo da wannan shiga ta balaraban ƙauye. Yana zuwa kawai sai ya fada. Ya ce, ni ɗaya ne daga cikin wato Larabawa na Almusil. An gane ko? Wato Larabawan ƙauye, daga Musil nake, na zo in yi wannan gasa. Aka ce, kai balaraban ƙauye, ka san sharuɗan wannan musabaka kuwa? Ya ce, na sani. Idan na yi waƙa ta da kaina, za a bani ladan zinari gwargwadon nauyin abin da na rubuta waƙan a kai. Idan kuma ba waƙa ta bace, ba za a bani komai ba. Aka ce, lalle ka san sharuɗa. To bismillah. Shine yayi wannan waƙar tasa wadda ta sani, ma'ana wato ta karaɗe duniya, kun santa. Yawanci an san waƙar ne, amma ƙila ba a san ƙissan meye ne dalilin da yasa ya waƙan ba. Yayi wannan waƙa ta sautu safiril bulbuli hayyaja qalbas samili, alma'u wadh-dhahru ma'a dhahri lahzil muqali, wa anta ya sayyidali wa sayyidi wa maulali, fakam fakam tayammuni ghuzayyalun aqiqali, qataftuhu min wajlatin min lathmi wardil khajali, فقلت لا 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 وقد غدا مهرولي، والقضمالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي، قالت له حين كذا إن هذوجت بالنقل، وفتية سقونني قهوة كالأسلل، شممتها في عان في أزكى من القرنفل، والعود دندندللي وطبل طب طب طبلي طب طبي طب طب طبي طب طب. Yace yin wannan waƙa har ya zuwa inda yake kaiwa, walau tarani rakiban ala himarin ahzali yamshi ala thalathatin kamishyatil aranjili, wal kullu ka'ka'ika yamshi ala salasatin, har inda yake cewa ana al-adibul alma'i min hayyi ardil musili, jazabtu qit'an zukrafan a'jaza anha al-adbuli, aqulu fi matla'iha sautu safiril bulbuli. Hankalin khalifa ya tashi, dama ya ji lamun lamun ta yawa da kankalali kankalali. Khalifa ya kasa yin kankalali.
Ya kira yaro ya ce, ka taɓa jin wannan waƙa? Ya ce, to ba a yi so biyun ba balle iya. Yarinya za ta iya? Ai ba a yi so ukun ba balle ta iya. Ya ce, to kai balaraban ƙauye, ka kawo mana abin da ka rubuta wannan waƙa a ciki. Ya ce, ranka ya daɗe, sai a haɗa ni da fadawa, domin abin da na rubuta akan duwatsu ne suna bayan gari, sai an tafi da mangaloli na jakuna an ɗauko su. Aka tafi, aka je aka ɗibo su a mangala, aka ɗaura su a sikeli, duk abin da ke cikin baitul malin gaba ɗaya ya cinye, har sai an mai ciko. To dutse aka riƙa auna. Kai, khalifa ya ga gaba ɗaya an yashe, ya ce, kai cire wannan amawalin na fuskarka, sai mun ga fuskarka. Yana cirewa sai gashi ya ce, Asma'i, ya ce ƙwarai. Ya ce, ai banda kai a wannan waƙa, a wannan gasa. Ya ce, ka dawo da abin da aka baka. Ya ce, to shi ma da sharaɗin sai dai dukkan wani mawaƙi ya zo ya waƙa a bashi haƙƙinsa, kar a cuce shi, kar a zalunce shi. Ya ce ya yadda. Ka kalli yadda khalifa yake da hirsi akan ya cinye dukiyar talakawa, amma kalli yadda shi ma ɗin yake da hirsi akan ya ƙwato musu haƙƙinsu zuwa gare su. Shi yasa na ce idan Allah ya baka wani matsayi, zaka taimaka wa addinin ka, ka bashi gudunmawa a wannan matsayi. Kaga waƙa Allah ya bashi, amma ba ce bai ba da gudunmawa ba. Idan kana da waƙa zaka yi, baiwa ce da baiwar da Allah ya baka, taimaki addinin ka. Al-Asma'i kenan. Kissa ta huɗu ko ta biyar, gajera ce, da akan su guda biyun nan na ƙarshe akan su zan tsaya, saboda na ga malam ya iso, dan shi ma ya samu abin da zai sa mana albarka insha Allah. Tunda mun yi maganar Asma'i, bari mu ƙara ƙwaya ɗaya a kansa. Ya shigo cikin wani gari, da ya zo wannan garin ya sallama. Garin ba irin namu ba ne, kaga nan mu birni ne, ga gida nan, ga gida can, ga gida a jere, ga gida nan dama da hagu, ko ina gidaje, ko ba haka ba ne? Yanzu wannan maganar da nake, babu inda ba a jin mu a cikin wannan yanki, ana jin mu, ko ba haka ba? Amma ƙauyaku a da sai kaga gida ɗaya a nan, sai kai tafiya ta minti kaza kafin ka ga wani gida. Ya zo ya dinga sallama, shiru shiru, ba wanda ya fito. Ran shi ya ɓaci, ya fushi, zai juya. Shi da kanshi Asma'i din ya ce kawai sai ga wata yarinya ta fito, kuyanga, a ba wata jariya, yarinya budurwa ta fito, ta ce, wa alaikumus salam, maraba, marhaban, lale da bako. Ya ce, ni raina ya ɓaci, mutanen garin nan ba su da kirki, ina ta sallama, bako ya zo, ina matafiyi, kuma kowa ya ƙi amsa sallama. Ta ce, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ka zo ka sha ruwa, ka ci abinci, zan faɗa maka abin da zai tafiyar da wannan damuwar taka da wannan baƙin cikin naka. Ya ce sai na koma, muka je muka zauna, muka ci abinci, muka sha abin sha. Shikenan sai na ce mata, gaya min abin da kike so ki faɗa min. Ya ce wallahi da ta faɗa min maganar da za ta faɗa mini, sai ce wa kana kalamuha ahla min ta'amiha. Ya ce wallahi maganar ta yafi abincinta daɗi. Maganar ta yafi abincinta daɗi. Ta gaya masa wa'innan kalmomin. Da fatan da ni da kai za mu haddace waɗannan, su zamanto ƙa'ida ta rayuwa a tsakaninmu, a cikin al'ummanmu. Ka haddace shi. Ta ce masa, khudh minan nasi ma tayassar, wa da' minan nasi ma ta'assar, fa innaman nasu min zujajin in lam taraffaq bihi takassar. Shikenan, abin da ta faɗa masa kenan. Yace wallahi wannan maganar tata za a rubuta shi da ruwan zinari. Khudh minan nasi ma tayassar, abin da ya sauƙaƙa, abin da zai yiwu a wurin mutane shi zaka karɓa, shi za a yi maka. Kanka ce sai mutane sun burge ka sun maka 100 bisa 100. Kamar ke yanzu ba za ki ce mijinki wai sai ya miki leshi ba, ko sai ya miki abin da ya fi ƙarfinsa, sai ya yanka miki rago a gida duk sati ko kaza. A'a, wake ya siyo ya kawo a zuba a miya. Khudh minan nasi ma tayassar. Kai kuma ba za ka ce matarka sai ta maka kwalliya ba, ta sa gashin talayi yana jan ƙasa, dan ba ta da gashin. Ko ba haka ba ne? Ba ta da kitsan wance, ina za ta yi me? Ba ta da gashin wance, ai ba za ta yi kitsan wance ba ko? Ba za ka ɗaura wa matarka nauyin abin da ba za ta iya ba. Mu'amala da kake da mutane, ma tayassar, abin da zai yi kawai shi za a yi. Yanzu nan misali, ba mun taru ba ne a waje a farfajiyar nan? Me yasa duk ba mu sa kanofi ko ina ba, mun yi rumfa muka zo muka tsaya ƙarƙashin bishiya? Ma tayassar kenan. Ko ba ka ba ne? Ba za ka zo ka ce ya ba sa mana kanofi a can ba, ya aka ban mu nan, me ya kuma a kama hall a je a yi wa'azi a hall din? Ko ba haka ba? Kar ka faɗi haka. Ma tayassar shi zaka ainihin wato yi.
Sannan ta ce masa wada minan nasi ma ta'assar, abinda yake da wahala ba zai yiwu ba to ka ƙyale shi, karka ce dole sai an yi. Baka cewa sai an yi abinda ba zai yiwu ba. Kamar wancan misalin da na ba da, a gani ba zai yiwu ba. Sannan sai ta ce masa fa innaman nasu min zujajin, domin mutane da kake kallon su dangin kwale bani ne su ma mutane ba dangi ne irin na kwalba, na glass. In lam taraffaq bihi, in baka bi shi a hankali ba shi glass me zai faru? Takassar, zai fashe. To mutane in baka bi su a hankali ba me zai faru? Sai ku bata, sai ku ba wanda zai taɓa maka 100%. Kamar ni yanzu ka zo wannan wa'azin, ba wa'azi ka zo ba, a ce ai Malam Ibrahim da ya zo ya wa'azi almadani, kai za mu sha wa'azin Madina kaza kaza, sai kawai ka ji ana ta kissa, ce Allah wannan kawai labari ma yake ta ba mu, ko ba ka ba ne? To ai abin da ya samu kenan ko shine wada minan nasi ma ta'assar, khuz minan nasi ma tayassar. Dauki abin darasin me muka ce, qissatun wa ibra, ai labari ne da me da abun lura a cikin labarin. Idan ka ɗauko kwai ba kai masa riko da ya dace ba, me zai faru? Zai fashi. To haka mutane suke. Shi kuma annabi me ya ce? Ma kana rifqu fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a min shay'in illa shana. Duk abin da aka sa tausasawa a cikinsa, wallahi sai kaga cewa ya ƙawata abin, wanda kuma aka cire shi aka tumbuke, sai kaga cewa wato wannan tumbuke tausasawan da zafi da aka saka yana ɓata wannan abin ne, yana lalata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ma Allah ya ce fa bima rahmatin minallahi.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واصفح فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Kalli wannan kalmar nake so mu kalle ta, linta lahum. Ka zama mai taushi, mai saukin kai, da rahama ce ta Allah. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. In ka zama mai zafi, mai fushi, da mutane za su tarwatse su baka wuri. Kaga wancan shine bayanin da wannan yarinya take yi, ka zama mai saukin kai, ka zama mai mu'amala da mutane cikin sauƙi da girmamawa da mutuntawa. Abinda zai yiwu a yi, wanda ba zai yi ba kar a matsa, kar a matsa, kar a ce dolen dole sai an yi irin wancan, ko dolen dole ya ba ai kaza ba, ai dole kaza da kaza. A ka zama mai haƙuri, ka zama mai taushi, ka zama mai layyin, ka zama mai jan mutane a jika irin yadda annabi ya kasance, kuma an ce kai koyi ne da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kissa ta ƙarshe wadda yake ita ce ta shida, wanda akan ta zan tsaya, ga ɗan uwana malami na Sheikh Mahmud As-Salafi, kafin ya zo shi ma ya sanya albarkacin bakinsa, zan cika da ita. An gane wannan ko? Sulaiman ibn Abdul Malik, kun san shi ko? Khalifa ne. Sulaiman ibn Abdul Malik shine khalifa da ya khalifanci daga shi sai barwa wane? Umar ibn Abdul Aziz ko? Na'am. Khalifa ibn Abdul Aziz, Sulaiman ibn Abdul Malik ya taho Makka. Da ya shigo Makka, halinsa shine halin kowane wanda ya zo yin umara ko aikin haji. Daga shi sai harami, fararen kaya, gyauto da mayafi, babu hula ko rawani a kansa, kamar yadda kake ganin alhaji. A tare da shi akwai yara ƙanana yadda ka san wato yankin wata saboda kyau da haske 'ya'yan shi sun taho tare da shi, ga security ko ina ana bubbudawa ana matsawa, ga khalifa ya zo. Shine khalifa duk duniya a lokacin. Ya shigo Makka, ya tambaya, ya ce wane ne malami a Makka? Man alimu Makka, wa ya fi kowa ilimi a Makka? Aka ce masa Ata'u ibn Abi Rabah shine malami. Ya ce ya zo ya samu Ata'u a majalisi yana zaune tattirna da shi yadda ka san wani irin baƙin hankaka, Allah ya ƙara masa yadda. Yana siffanta shi ne, ya ce kal ghurabil aswad. Dama ba farar fata ba ne shi ai Ata. Ɗalibin Abdullahi dan Abbas ne, wanda ya karanta Alƙur'ani, ya san Alƙur'ani. So da yawa ina ji kana ji, musamman malamai da suke tafsiri, ko da azumi ko ba da azumi, zaka ji ya ce Ata'u ya ce kaza, ya fassara ayar nan da kaza. Ɗalibin Abdullahi dan Abbas ne, ko Abdullahi dan Abbas ya tafi akan fassara kaza. Shikenan. Saboda haka ya ce sai gashi nan tittirna da shi, mai datsatsen hanci, ma'ana bai da dogon hanci irin na Larabawa. Rabin jikinsa ma a shanye yake, gashinsa a yamutse, kayansa a bubbirgije ba guga, amma tare da haka aka kewaye shi ana neman ilimi. Ya ce masa, Ata'u, kai ne Ata'u Ibnu Abi Rabah, wanda yake sahibin Abdullahi dan Abbas, sahabin Annabi, wanda ilimin ka ya karaɗe duk duniya? Ya ce ni ne. Da me ka samu wannan ilimi da wannan daraja? Ya ce bistighna'i bima inda nas wa hajatuhum ila ilmi. Wadatuwa na da barin abin da ke hannun mutane, ba na buƙatar duniyar su, ban buƙatar kuɗin su, ban buƙatar duniya, su kuma suka zo suna buƙatar ilimi na. Idan kana so ka samu ɗaukaka, sai ka guje ma sa ido akan waɗannan ababe na duniya. Kana son kuɗi, kana son kaza, bin ƙofofi da gidaje, an gane wannan ko, da office office na waɗanda ya ma dace da wanda ma bai ma dacen ba, sai ka je, saboda kai so kake sai ka samu kuɗi ko sai ka samu ɗaukaka. To ba za ka taɓa zuwa da wani abun da za a karɓa ba a wurin wa'innan mutane. Ya ce wadatuwa na daga barin mutane abin da ke hannunsu, wadatuwa na ga barin abin da ke hannun mutane da kuma buƙatar su zuwa ga ilimina, yasa na samu wannan daraja. To dama an samu matsala, saɓani tsakanin shi Sulaiman ibn Abdul Malik da 'ya'yan shi akan matsala daga cikin matsalolin aikin haji. Yazo yana tambaya, kuma ya fitar da doka cewa kada wanda ya kuskure ya ba da fatawa a aikin haji sai Ata shi kadai shine mai ba da fatawa. Wannan shine tsari dama. Akwai abin da da yawa daga cikin mutane ba su sani ba, mahajjata nake nufi, masu zuwa aikin haji. Akwai wanda hukumar ƙasar Saudiya take ayyanawa shine mai ba da fatawa a filin aikin haji. Duk wani mai ba da fatawa na kan hanya da zaka gani suna ƙarƙashin wannan mai ba da fatawar ne. Yana kuma zaune, ana kuma taruwa a gabansa, ana darussa, ana tambayoyi, amma da duk ba a sani ba. Saboda menene ke faruwa? Kowa abin da ya kai shi kawai, ya za a yi ya ga shinkafa kaza ya ci, ya za a ya ga shinkafa nama ya ci, ko ba haka ba ne? Sai ya ga wani dan irin dan ɗakin nan kiosk haka, ko kuma an yi baca an sa wani dan ustaza a ciki yana raba littattafai kyauta sabil sabil, ya ce ya shek, ya shek, aina haram haram, sai a ce nan shi yayi fatawa kenan, ko ba haka ba ne? To akwai ainihin babban malami da shine mai ba da fatawa. Suna zama a Masjidil Khaif, an gane ko, Amina, lokacin aikin haji, wanda an saba wannan masallaci yana hada maluma da yawa na duniya. Na ce wannan kissar tawa ita ce ta ƙarshe, amma na ga malam yana ta kaiwa da komowa, da alama zai ansha abin magana in dai na gama. Kuma na ji ya kamata in ba da wata, amma bari in goya ta tukunna, ko kaga a ƙarshe dai a ɗaya ce ai, ko kan goya. Wannan masallaci Masjidil Kaif, wata rana ya taɓa haɗa Sheikh bin Baz, Abdulaziz bin Baz, Allah ya ji kansa da rahama, da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin, Allah ya ji kansa da rahama, da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a lokaci guda. Kuma wannan aikin hajjin da suke dukkan su kowa aikin hajjin su na ƙarshe kenan, ba sake haɗuwa ba, sai dai su haɗu a aljanna insha Allah. Wannan labarin da nake baku, Muhammad Hassan, kun san shi, yana nan a raye har yanzu, hayyun yurzaq, wanda yake da qanatul rahma ɗin nan. Ɗalibin Usaimin ne da kuma bin Baz da Albani. Mazauni ne a Saudiya, amma asalinsa ɗan Masar ne. Yace a gaban su wannan abun ya faru. Yace shugaban zaman wanda yake ba da fatawa shine Sheikh bin Baz, amma kuma sai ya kasa abun shi bin Baz ɗin.
Idan aka zo ana tambaya akan abin da ya shafi hadisi, sai ya ce Nasiruddin Albani ya ansa tambaya. Idan mai tambaya ya tambaya akan tauhidi, shi zai ansa. Idan aka yi tambaya akan fiqh, sai Usaimin ya amsa. Kaga kowa ya bashi ɓangaren shi. Wannan shine amana ta ilimi, malam. Idan aka yi mun tambayar da ban sani ba, Malam Mahmud ya sani, in ce aje a tambaye Malam Mahmud. A Malam Umar ne ya sani, aje a tambaye Malam Umar. Wacce ce ta sani, je a tambaye ta. Ba wai burgewa ba ne in ce sai na yi magana aini komi na sani. Wallahi ba burgewa ba ne. Akwai tambayar da za a yi min ba fanni na ba ne, amma zan iya cewa wani abu akai, ba laifi ba ne ka faɗa. Amma a maka tambayar da kai ka san wannan abin yana buƙatar sama da bayanin da kai, to mayar da mai tambayan zuwa ga wanda ya dace. Haka ake yi. Yace ana ta tambaya, ana ta tambaya, sai lokacin sallah yayi, inji Muhammad Hassan. Yace sai muke so a ran mu ɗalibai muka ce, to wa zai mana sallah? Za mu ga wanda zai yi sallah. Da aka tashi za a yi sallah, sai Sheikh bin Baz, shine shugaban zama, sai ce tusalli bina Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, anta tusalli bina, shi zai yi sallah. Yace Albani, kai za ka yi mana sallah. Ba fa Albanin Zaria ba fa, ba Albanin Gombe ba, Albani na gaske wanda ake ji a littafinsa kaji an ce sahahul Albani ko da'afahul Albani, shi wannan Albanin nake magana. Kai, subhanallah. Allah ta'ala ya azurta mu da ilimi mai amfani, malam. Wallahi ina faɗin wannan maganan wani abu na tuna. Wallahi malam, idan ka je gidan wa'annan bayan Allah, ka je gidan Usaimin, wallahi zaka sha mamaki, malam. Wallahi gidansa da ya zauna yayi rayuwa har ya mutu, iliminsa ba inda bai je ba a duniya. Irin wa'annan bayan Allah wallahi su muka rasa, wanda shugabanni da sarakuna sun zo gidan, sun taka ƙofar gidan, amma an yi a wannan gidan yayi rayuwa ya komai. Wallahi ina nan da bidiyon gidan har yanzu a wayata, in ka gani zaka sha mamaki, malam. A ce wannan gidan shine gidan Usaimin, amma kalli matsayinsa a duniya, malam. In kai tawalu'u, malam, Allah ba inda ba zai taba kai ka ba. Ma tawada ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Baka taba yin tawalu'u ba dan Allah face Allah ya ɗaukaka ka, malam. Ba inda ba su kai ba. A gani? Wallahi har wata rana ya zo harami, ya taɓa zuwa harami na Makka, aka kore shi. Wanda yake koran nashi cikin askara bai san shi ba ne, saboda shiga kawai normal haka suke, malam, normal, ba girman kai, ba wani dagawa. Ka gani? An tsara wurin saboda shi ne, amma ya zo ba san cewa shi ba ne, aka kore shi. To kaga ina malamanmu inda suna irin wannan, da an samu canji da yawa. Ba ina cewa duka malamanmu ba fa, akwai wasu a cikin malamanmu da suke da hali da irin wanda yake ba na tawalu'u ba ne kuma bai dace ba, amma akwai kuma masu halin kirkin da tawalu'un da kankan da kai a cikin su. Ba duka aka haɗu aka zama ɗaya ba, amma akwai. Da a ce zai zama wannan ita ce siffan dukkan wani jagora, ita ce siffan dukkan wani malami, wallahi da an samu canji. Kana shiga cikin ɗalibai, cikin talakawa, duk da matsayinka, kana jin matsalolinsu, kana warware musu a addinance da rayuwa, za a samu alkhairi da yawa. Shikenan, har ya taɓa shiga taxi fa zai je harami, shi Usaimin. Direban bai san waye ɗauko ba. Ka san Larabawa suna da wata ɗabi'a na an ɗauke ka sai a ce, "A masha Allah, ya sunan ɗan uwana?" Sai ka ce, "A suna na wane." Kai sai a suna na wane kaza. Yana shiga motar taxi zai zo harami, sai direban ya ce, "A akhul karim, ya sunan ɗan uwana da na ɗauka?" Sai ce, "Muhammad bin Salih al-Usaimin." Shi kuma ya san sunan amma bai san wane ne ba. Sai ya ɗauka a wannan tsokanar shi yake, sai ce, "Kai kuma?" Sai ce, "Sunan Sheikh Abdulaziz bin Baz." Haka direban ya ce masa. A gani, wato irin wayannan malaman suna da lata'if da ya faru da su, malam, wanda wallahi a cikin abin ma akwai daɗi da nishaɗi. Wallahi a ƙarshe dai ya zo ya fahimci ba wasa yake masa ba, wallahi da gaske shine. Ya ta bashi haƙuri kuma ya ji daɗi, ya ce wallahi shi ya ɗauka tsokanarsa yake. A haka aka dai suka rabu. Almuhim, irin wa'innan bayan Allah suna nan burjik. To shikenan, me nake cewa? Na manta. Wa zai ba da sallah? Shikenan, Aka ce Muhammad Nasiruddin Albani zai yi sallah. Sai Albani ya ce, "A'a, ai kai ne Bin Baz za ka yi mana sallah, anta imamuna, kai ne malaminmu, kai ne shugabanmu." Sai Bin Baz ya ce, "Kulluna, dukkaninmu mu ukun nan, fil Qur'ani sawa, ma'ana duk mun haddace Alqur'ani, an rammomi ne, Qur'anin mu ɗaya ne." Sai ce, "Wa anta a'lamuna bis sunna, kai kafi mu sanin sunna, saboda haka kai ne liman." Sai Bin Baz, shi kuma Albani cikin tawalu'u ya juyo ya ce, "To ya imamuna, hal usalli bikum salata Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama am ukhaffif?" Haka ya ce, in muku sallah irin ta Annabi ko in dan takaita? Sai Bin Baz ya ce, "Salli bina, salli bina salata Rasulillahi." Sai ya ce, "Allimna," ya ce, "Koya mana yadda Annabi yake sallah." Kaji wayannan malamai, malam, tawalu'u, malam. To saboda haka akwai jagorori, ana ba da fatawa kamar yadda na faɗa. Wannan ita ce kissar da ta shigo, ba ita nake magana akai ba. Zan koma kissa ta Suleiman ibn Abdul Malik da ya ce ba wanda zai yi fatawa a aikin haji sai wa? Sai Ata'u ibn Abi Rabah. Ya taho da 'ya'yansa za su zo fatawa, sai ya zo ya samu majalisi an cika, sai yake so ya tsallako, ya tsallako ya zo gaba. A dawo daga inda yake ya ce, "Dakata Suleiman, ya khalifa Amirul Mu'minin, zauna a inda kake, kar ka tsatsallake mutane domin sun riga ka zuwa." Haka dole kuma ya zauna, yana fa shine khalifa. Wallahi ya ce ma yaransa, ya ce, "Kun ganni?" Ya ce, "Ban taɓa tawalu'u na ƙasƙantar da kaina a wurin wani ba in ba wannan baƙin mutumin ba." Ya ce, "Amma kun san wani daraja ya bashi wannan?" Ya ce, "Saboda ilimin da Allah ya bashi." Shi sa ka riƙe ilimi, kai ma ka yi aiki da ilimi. Idan ka nemi ilimi, ya ce musu, "Ya ku yayana, wannan malamin da kuke ganin na ƙasƙantar da kaina, ban isa komai ba a gaban shi, yana ba ni umarni dole in bi, ya hana ni dole in hannu." Ya ce shi ne magajin Abdullahi ɗan Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai aka ‘yan uwa masu albarka, duk matsayinka da halin da ka samu kanka, addinin Musulunci yana jiran ka. Wallahi zai baka, wato zaka bashi kariya, zaka taimake shi, zaka bashi gudunmawa. Wallahi zaka ba addinin ka gudunmawa ko da yi ma kanka alƙawari tsakaninka da Allah ka daina ƙarya ne. Ka yi ma kanka alƙawari tsakaninka da Allah, tsakaninki da Ubangiji, kin daina ƙarya, ba za ki sake ha'intar mijinki ba. Duk sanda mijinki ya tambaye ki labarin wani abu, za ki faɗa masa gaskiya ba ƙari, ba za ki rage ba, ba za a faɗa abin da ba shi aka yi ba ki ce shi aka yi. Ka yi abin da yake na gaskiya tsakaninka da Allah, wallahi ka ba addininka gudunmawa. Ni in yi, kai ka yi, mu zama dukkaninmu masu gaskiya. Allah Ta'ala ce, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ko ba haka ba ne? Dukkanmu mu zama masu gaskiya, wallahi addini zai ci gaba, sai mun ga canji a rayuwarmu. Balantana mu haɗa da riƙon amana, balantana mu riƙe da cika alƙawari, balantana mu zama wannan da ba ma hasada, ba ma ƙyashi, ba ma baƙin ciki. Allah madaukakin sarki nake roƙo ya mana albarka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya sa mun shiga cikin ƴantattun bayi a wannan wata mai alfarma. Allah madaukakin sarki nake roƙo ya ainihin wato sanya wannan ayyuka da muka yi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Wannan makaranta Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan kamar yadda kuka sani, wannan makaranta tana buƙatar aƙalla addu'a, dan wanzuwarta wallahi alkhairi ne, albarka ne a cikin al'umma. A wannan yankin namu na Rigasa, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Rashin makarantar nan, a wayi gari babu ita ta dalilinka a ce ka ƙi taimaka mata da addu'a, to wallahi tallahi ba ƙaramar asara ba ce. To ina ga da kai addu'a sai ka haɗa da ɗan wasu ‘yan matsabbai ko da wasu ‘yan bulaluwa na aiki. Kun dai ga aikin nan har yanzu gashi nan har yanzu ana ta yi, kullum maganar ake. Yanzu shekara nawa? Ya kamata a ce in muna da himma, wallahi a ce mun yi bene a wurin nan sosai, da azuzuwa da komai, kuma muna da yawa, ka gani? To amma sai ya zamanto cewa wato wasu abubuwa sun shigo sun gitta, kowa da irin uzurinsa. Muna fata duka dai kowa Allah ya saka masa da alkhairi, amma dai mafi karanci addu'a. In zaka ƙara ka haɗa da motsi, an ce motsi ya fi laɓewa. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Duk wanda ya taimaki addinin Allah, Allah madaukakin sarki zai taimake shi. Shi Allah ne mai badawa, idan ka ba da zai ƙara maka. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ba da ko na menene, shi zai maye muku da alkhairin wannan abin, kuma shine mafi alkhairin masu azurtawa. Ina fata dan abin da na faɗa ya zama daidai, Ubangiji Ta'ala ya ba mu lada gaba ɗaya. Wanda muka yi kuskure ko ƙarancin ilimi, Ubangiji Ta'ala ya yafe mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.